Masu kallon mu akwai ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sallah, barkanku da warhaka, barkanku da sake saurara da mu a cikin shirinmu na Goron Sallah. Shirin Goron Sallah shiri ne da yake ba ku dama domin ku kirawa waya ku isar da saƙon taya murnar sallah ga 'yan uwanku, sannan mu ma nan mu isar da saƙon murnar sallah ga malaman da suke gabatar da shirye-shirye a cikin wannan shiri da wasu daga cikin masu kallo, domin masu kallon mu miliyoyi ne a yanzu. Ba halin a ce mun isar musu da gaisuwar goron sallah ɗaya bayan ɗaya, sai dai a yi mutum ɗaya biyu, gari gari ko jiha jiha, ko kuma dai abin da ya sawwaka. Shirin Goron Sallah na yau, kuma in ce na ƙarshe a wannan sallah ta hijira 1437 wadda ta daidai 2016, ya gaito muku Malam Salisu Muntari Baja-Baja. Malam Salisu, barka da zuwa wannan Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka, assalamu alaikum.
To Malam Salisu, da yake shirin ya ƙunshi kai ma ana iya baka dama ka yi gaishe-gaishe cikin shi. Amma kahin mu tafi batun gaishe-gaishe, ya aka yi sallah nan Sudan?
Sudan mun yi sallah, alhamdulillah. Sallah ta zo mu cikin natsuwa da alhamdulillah da yan uwa na abokan arziki.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To a Jamhuriyar Nijar mutumin jihar Maradi ne ko?
A jihar Maradi.
To in aka kwatanta yadda kuke sallah can Maradi da yadda aka yi ta nan cikin birnin Khartoum da ke Sudan, akwai ɗan bambanci da za a iya samu koko dai da abin?
Wallahi daidai abin da alhamdulillah, duk ana yi bakin gwalgwado, alhamdulillah.
Na'am, ina nihin wajen al'adu da bukukuwan sallah hakan ga.
Eh, bukukuwan sallah akan ɗan yi hidimu hidimu a can, ba kamar irin nan ba.
Kwarai da gaske.
To amma da yake ya saboda al'adar Hausa daban take, kuma al'adar nan daban take.
Kwarai da gaske.
Kowane yana dan al'adar shi da mu hakan nan ba.
Gaskiya
Eh, da ɗan kiɗe kiɗe da can da ake da ɗan sauran shi. To nan shine ya zama dan bultaka da nan ɗin ba.
zai zama Gaskiya ne. To Malam Salisu, kai tsaye kafin mu yi nisa cikin shirin, kai za a fara baka haƙƙinka na gaisuwa.
To, alhamdulillah.
Kana iya isar da saƙon gaisuwa ga wasu daga cikin 'yan uwa, iyaye, yayu, ƙannai da abokan arziki, mutum shida ko bakwai hakan ga, sai mu ci gaba da shirin.
To madalla.
To yanzu ka isar da saƙon gaisuwanka ga mutanen da kake so.
To bismillahir rahmanir rahim. Jama'a yan uwanmu da muka yi sallah, Allah sa sallah da muka yi, alhamdulillah. Farko dai wanda muke gaisa da shi Sha'ir, da shi da iyalan shi. Muna masu barka da sallah da an yi sallah lafiya. Sannan wanda muna gaida zuwa rayata wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan mun ana gaida abokina Zakari Ya'u. Sannan kuma ina gaida Malam Sanusi abokina. Sannan ina gaida na Allah. Sannan ina gaida Malam Salisu Mai Goro.
Da fatan dukkanin su sun yi sallah.
Da fatan duk suna lafiya, an yi sallah lafiya.
Na'am, to da yake Malam Salisu, shirin namu ya ƙunshi mukan dan karanto wasiƙun masu kallon mu da kuma murnar sallar da suke aikowa. Bari mu buɗe wasiƙa da ta fara shigowa, ko in ce wasiƙa ƙarshe da ta shigo, kafin mu je mu buɗe tsofaffi. Mai wasiƙa farkon yana cewa: "Assalamu alaikum Africa TV, haske leƙa gidan kowa. Ina taya dukkanin al'umman musulmi da suke duniya murnar babbar sallah." Yana cewa barka da sallah, barka da sallah, Allah maimaita mana, Allah kuma ya karɓi dukkanin ayyukanmu da muka gudanar. Saƙo daga Muhammadu Dangume, ɗan Nijar da ke zaune a ƙasar Kamaru. Da fatan Malam Muhammad Dangume ka yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ni ma bari in ɗan miƙa saƙonnin gaisuwa, kana sai mu dawo gare ka, kai ma ka gaida waɗanda za ka gaisar. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon gaisuwa ga malami na Malam Umar Gaidam, wanda ke cikin garin Maiduguri a anguwar Mafoni. Amma kafin in ci gaba da gaida malam, bari in koma in amsa waya dan an riga an buɗe layi. Assalamu alaikum, barka da sallah kuma barka da zuwa Africa TV 3.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Ibrahim Awadi daga Sudan.
Malam Ibrahim daga Sudan, barkanka da sallah.
Ina muke barka da sallah kuma.
Da muna amsawa.
Allah ya maimaita mana.
Amin, amin.
Allah ya taimaka mana, bari ya faka mu ma muna can a da arfiya mun kai haji.
Arfa, to Allah ya nuna mana. Malam Ibrahim, bari mu baka dama ka gaida yan uwanka a ko ina suke a Sudan, Kurdufan ne, Shamaliya ce, Darfur ce, gabas ne da dai sauransu. Duk inda kake son ka gaida yan uwa ka iya miƙa musu sakonnin gaisuwa, ko da mutum uku huɗu ne.
Ina gaida, ina da yan uwa nan a Afirka, a Sudan, ina gaida su duka. Kuma a nan Nijar ne ko Nijar ni dai ina da yan uwa nan, ba zan ce kan kuma zan hari sunan marjayi a bana yake mutane sun san shi. Wanda ake ce mishi Awadi Yanfali. Ina gaida yan uwa na nan wanda suka san shi. Shi ne ba nan dan marjayi Yanfali.
Gaskiya ne.
Kuma ina gaida yan uwana a Muna da yan uwa nan Farfalan, ina da Bambanci a Murba. Duka da yan uwa wanda suka san Ibrahim Wawa wanda murga yin fali na gaida su.
Da fatan dukkanin sun yi sallah lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan shigowa da kai ta waya. Kafin Malam Ibrahim ya shigo da waya, ni nake kan gaisuwa, amma zan bari in dan leƙa ɗaya daga cikin wasiƙun masu kallo. Mun zaƙulo wata wasiƙa da mai ita ke cewa assalamu alaikum jama'ar Africa TV 3. To kafin a karanta wannan wasiƙa ga wata waya ta zo. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum, barka da sallah.
A barka da dai.
Yawwa, lafiya kalau, alhamdulillahi.
Ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah, aiki da godiya.
Alhamdulillah.
Yayi, to da fatan mun yi sallah lafiya. Wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Kana tare da Mallaman Banufi daga Makka.
A Malam Muhammad, barka da shigowa. Ranar farko alhamdulillah ka samu ka shigo mana, yau ma ga ka ka dawo. To Faddal, fara da mika sakonnin gaisuwanka ga waɗanda kake son ka gaisar.
Yau ma na dawo. To wanda nake so in gaida suna da yawa.
Ko
Da farko ina gaida mahaifina Alhaji Muhammad Ladan a Najeriya, da mahaifiyata Hajiya Sa'a, da kakata Hajiya Gambo, da kanwata Zainabu Abu mai tagwaye Akwai kanina ana kiran shi Sa'idu wanda aka fi sani da Baba.
suna.
Akwai kanwata Barkisu da Ramatu da dai shauransu baki ɗaya. Kuma ina gaida uwar gidana Hajiya Sadiya a can Najeriya, da amaryata Alisa Hajiya Maryam, da yatta da kanwata su Hajiya Rabi, da kanwata Hajiya Sadiya, da su uwa miyo. Ina gaida mutanen Kano baki ɗaya ma.
To da fatan dukkanin sun yi sallah lafiya. Malam Banife, za mu tsaida kaka Malam Awul Bani.
Amma ku dakata, ku dakata, ga mata na za ta gaisuwa. Ga mata na za ta gaisuwa.
To ba ta sai ka faɗa ma 'yan kwantar su rubuta sunanta in ta fara ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanki da zuwa Africa TV.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ki dan saurare mu ta waya sai ki fara gaishe gaishen ki.
Aiwa, sunana Maryam Salisu Makutar.
To Malama Maryam, da wa za ki gaisar a ƙasashen mu na Hausa da ma ita Saudi Arabia da kike zaune a ciki? Malama Maryam.
Alo.
Muna jin ki Malama Maryam, yanda zaki shine ki saurare mu ta waya sannan a rage karan akwatin talabijin sai ki ci gaba da magana.
Tayyib.
Suwa zaki isar ma da saƙon gaisuwa a ƙasashen mu na Hausa da suka hada da su Ghana, Nijar, Najeriya, Kamaru da sauransu, sannan suwa zaki gaida a can Saudiya?
Najeriya zan gaisar.
To faddali, faddali.
Tayyib. Ina gaida babana Alhaji Ibrahim. Ina lalloki, ina gaida baba ta Hajiya ta Yarwa. Ina gaida kalina Maliliyan Badere. Ina gaida kalina Ahmadu Baya Hadeja. Ina gaida yan uwana, ina gaida Abdullahi, ina gaida Magajiya, ina gaida Amina, ina gaida Haule.
Da fatan dukkanin sun yi sallah lafiya.
Da fatan duk sun yi sallah lafiya da sauran yan uwana dangin uwa da na uba.
To malama.
To ina gaida sarkin Kano gaba ɗaya.
To Malama Maryam, da fatan shi ma ya sallah lafiya. Za mu tsira haka saboda muna da mutane da yawa akan layi kuma yau ne ranar ƙarshe.
Muhammad Awwal.
Na'am.
Ina gaida mijina Muhammad Awwal.
Muhammad Awwal Banife daga Saudiya, da fatan yayi sallah lafiya. To mun gode.
Da fatan ya sallah lafiya. Ina gaida abokiyar zama na Sadiya, ina gaida Hajiya da Alhaji na mai na gaba ɗaya.
Da fatan dukkanin su sun yi.
Ga ƴata za ta yi maza buɗe bakin ki. Yawwa. Ki ce salamu alaikum.
To wace ce sunan yar kafin ta fara?
Ayo.
Alo, sannin ki, kin yi sallah lafiya?
Lafiya yau.
To muna gaishe ki, muna miki barka da sallah. Ki ci gaba da kallon shirye-shiryen Africa TV. Kin jiya? Hello?
To, wannan waya ta katse, bari mu amsa wata waya kuma da yake dama akwai mutane akan layi. Malam Salisu, zamu dawo gare ka zuwa anjima kaɗan cikin shirin. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam.
To, kamar Malama Sadiya ko?
Aiwa, ita ce.
Malama Sadiya daga Kwasti, ko in ce Sadiya daga Sudan.
Eh, Sadiya daga Sudan ko daga Kwasti duk ɗaya ne.
To, da fata an yi sallah lafiya.
An yi sallah lafiya.
To, bari mu baki dama ki dan gaisa yan uwa da abokan arziki, amma a taƙaice.
Eh, ka san mutane suna da yawa, akwai mutanen Sudan, akwai Saudiya, amma wannan dorin kuma mutanen Saudiya za a tabo.
Bas, to yayi kyau. Faddali a basu.
Da farko ina gaida matar Abbana Magajiya da ke Saudiya, ina gaida diyarta Samira da kuma Khadija, da fatan sun yi aikin hajji lafiya.
Amin, Allah ya
Sannan kuma ina da yayar Ummi ta Hajiya Yabi mai gatari, ita ma ta samu aikin hajji wannan dorin, da fatan ta yi aikin hajji lafiya tare da diyarta Khadija. Allah sa karɓaɓɓiya ce hajjin.
Amin, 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 mun gode.
Kuma na samu saƙon gaisuwa ƙwarai da gaske, na gode.
To, ba komai Malama Sadiya, haka ne.
Allah saka da alkhairi.
Amin, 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 mun gode ƙwarai da gaske. To, yayi kyau. Ina jin Malam Salisu, mu dawo gare ka, ka gaida ko da mutum biyu ne cikin abokanai, sai mu dawo mu dora daga inda ya kamata.
Na'am. To, assalamu alaikum. Da fatan duk an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Ina gaida abokin mu'amala ta da abokin zamanyantaka ta Sha'ir da shi da iyalin shi. Sannan na biyu ina gaida Zakari, yaro na abokina. Sannan ina gaida Abdullahi.
Da fatan dukkanin
Da fatan duk mun yi sallah lafiya.
To, ɗazu na fara mika saƙon gaisuwa ga malami na Malam Umar Gaidam da na ce yana zaune a Mafoni, limamin masallacin Muhammad Zira da ke Mafoni, sannan malami a kwalejin koyon addini da shari'a da ake kiranta Muhammad Goni College of Legal and Islamic Studies. Da fatan malam ya yi sallah lafiya. Kamar yadda ba zan manta ba, zan yi amfani da wannan dama in gaida malami na Malam Kabiru, almajirin Malam Tahiru, Malam Tahiru almajirin Malam Adamu Dan Kyallori, wanda wannan gida gida ne shahararre na karatun Alkur'ani a Borno. A dukkanin masu zuwa ko masu jin labari za su ji gidan Malam Dan Kyallori a matsayin gida na Alkur'ani. Allah ya ji kan malam, Allah kuma albarkaci duk abin da ya bari. Sakon gaisuwa na musamman ga 'ya'yan shi tun daga Malam Bashir da Malam Atiku da Sheikh Abulfatihi da dai dukkanin sauran jikokin malam da suke ta fama ba dare ba rana wajen ganin sun ci gaba da koyarwa kamar yadda mahaifinsu ya koyar. Malam Kabiru da nake gaidawa shi almajirin almajirin malam ne, da fatan ya yi sallah lafiya. Ni kuma shine malami na lokacin da nake rubuta aya 2, aya 3 kayan a ta yi hilin ƙwallo. To, bari in dawo ga wasiƙun masu kallon mu, ko da wasiƙa ɗaya ce mu samu, kafin nan sai mu sake zuwa mu ji gaishe-gaishen da zamu yi na gaba na malamin mu na Afirka TV. Wannan mai wasiƙa na cewa salam, irin salama nan ta yan gayi ce, mukan ce assalamu alaikum sai a ɗan yi a ɗan takaita ta. A Afirka TV daga Burkina Faso. A'a, lalle yau na yi babban kamu, ana ɗaukowa daga Nijar, Najeriya, Chad, to yau an tsallaka Burkina Faso. Sunan shi Muhammad Sisi Bashir, ya ce ina mai kallon Afirka TV ko da sannan ina jin daɗin shirye-shiryenku, ina cikin masu sauraron ku da bin ku, da fatan kun yi sallah lafiya, na gode. Malam Muhammad Bashir Sisi, mu ma mun gode, da fatan ka yi sallah lafiya. To, da wannan wasiƙa tashi ina jin za mu iya ƙara koda wasiƙa ɗaya ce sai mu dawo, ko da yake amma kar mu tuwa manta da albasa, ya kamata a ce muna taɓa gaisuwa ga malamanmu na Afirka TV. Wannan saƙon gaisuwa ne na musamman ga Malam Abdulmalik da ke jamhuriyar Nijar, wanda in masu kallo ba su manta ba, kafin sati 2 da suka wuce akwai kuɗuban malam da aka sa ta ranar Juma'a, sannan aka maimaita ta, sannan ana ɗauke da tafsirin malam a wannan gidan TV da za a fara sa musu nan gaba. Da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. In sake dawowa gare ka, ka miƙa saƙon gaisuwa ka ga mutanen ka ko? To, faddalwa za ka gaida.
Assalamu alaikum, da fatan jama'a mun yi idi lafiya. Farko wanda zan fara gaida Mukutar Muhammad, babana kenan, Allah kuma ya ji kanshi da rahama.
Amin, amin.
Sai kuma uwata ta ne ana ce mata Aisha Indo. Da fatan sun yi sallah lafiya. Sai kuma kishiyan uwata da ana ce mata Cima. Da fatan duk sun yi ƙoshin sallah cikin lafiya. Sannan kuma yan uwa da abokan arziki da kannan tsohina da su Alhaji Samunu da su Hajiya Cima da duk da muna fatan da sun yi Allah sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Amin ya
Sannan kuma ƙanina da su Ibrahim da kuma yayyina su Zuwaira, su Zule, su Saratu, da Allah ji kanta kuma da rahama. Sannan kuma da ƙanina su Ibrahim da su Fatima da 'ya'yana kuma su Abdul da su Fatima da su Sha'ibu da su Usama.
Da fatan dukkaninsu
su suna cikin ƙoshin lafiya.
To bari in tsaida karin Malam Salisu, ni ma in taɓa saƙon gaisuwa ta ko da ya kaɗan na ce.
Alhamdulillah.
Saƙon gaisuwa na gaba ni ma zan miƙa shi ne ga wasu daga cikin abokanan arziki. Ina gaida Hassan Muhammad Ruzi, ɗaya daga cikin samarin da muka yi karatu da su, duk da sun tsohe mana wajen shiga karatun jami'a. Saurayi ne mai hazaƙa, mai ƙoƙari, da shawarorinsa da komai, alhamdulillahi muka yi amfani muka yi karatu. Da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ba zan manta ba, zan miƙa saƙon gaisuwa na ga Awwal Muhammad Bello, ɗaya daga cikin abokanaina, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika zan miƙa saƙon gaisuwa ta musamman ga Muhammad Babawo, mutumin jihar Gombe da ke tarayyar Najeriya, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da ke mun shiga jihar Gombe da ke tarayyar Najeriya, abokanan nawa suna da yawa. Na gaida ɗaya sai na tana ya kamata in yada zango ne in yi ta gaishe gaishe ko da minti 2 ne. A gaisuwa ta musamman ga abokina Adam Ibrahim, kuma duk da shi yana can ƙasa mai tsarki wajen aikin hajji, da fatan ya yi sallah lafiya da shi da iyalansa, mai ɗakinsa, 'ya'yansa da Khalil da Nabil da Abdallah, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah ya nuna mana ta baɗi haka. To Malam Salisu, gare ka.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum jama'a, jama'an Sudan da muke ciki da dukkan 'yan uwa da abokan arziki, da kuma fatan da an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan zan koma jihar mu, jihar Niger. Sannan abokan arziki, 'yan uwa da duk muna cikin mun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan abokina Sha'ir, ina fatan da ya yi sallah lafiya shi da iyalansa. Sannan ina gaida matata Jamila. Sannan ina gaida matata Kalama Wasila, da duk cikin ƙoshin mun yi sallah lafiya.
Amin, amin, amin. To Malam Salisu, bari in tsaida kanan in miƙa saƙon gaisuwa, amma kafin in miƙa saƙon gaisuwa ga malamai, bari mu amsa waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na wa muke tare da ita kuma daga wace ƙasa?
Maman Abba ce daga Saudiya.
Da fatan Mama Abba ta yi sallah lafiya.
Lafiya ƙalau, bawan Fulani.
A'a, to kuma dai Mama Abba, abin sai an ɗan taɓa mu. To tun da haka ne.
To barbare ne kai, ai ba za a barka ba.
To haka ne, ba matsala. Insha Allah mu ma za mu daina saka yakuwa Saudiya. Duk yakuwa nan da ake samu ana miya ana ci ana kiba, za mu dakatar da ita, ba za a sake shan miya yakuwa a Saudiya ba.
To baka da matsala.
To yayi, bari a ba ku dama ku isar da sakonnin gaisuwan ku zuwa ga al'ummar mu na ƙasa Hausa da ma mutanen cikin Saudiyan idan kuna son gaishe su. Faddali, Mama Abba.
Haka ne, haka ne. Da farko dai ina miƙa gaisuwa na da al'ummar musulmi duka na duk duniya.
Da fatan sun yi sallah lafiya.
Ina fata sun yi sallah lafiya da kwanciyar hankali.
Na'am.
Kuma ina gaishe da jama'an Najeriya gaba ɗayan su, musamman 'yan Adamawa.
Na'am.
Ina miƙa musu gaisuwan sallah da jama'an mu na ƙaramar hukumar Mubi. Ina gaishe da yayuna a wurin ɗin gaba ɗayan su, Alhaji Yaya da Asuma Musa, Hauwa Musa, Rahama Musa, Mahmud Musa, Usman Musa, da yata Fatima Hassan, Khadija Hassan, Bashir Hassan, dukansu ina gaishe su.
Da fatan dukkaninsu sun yi sallah lafiya. To aiki asali ma da baki ba kanki wahala ba, shi sunayen Fulani nace da baki ba kanki wahala ba, sunayen Fulani daman dukkan shi bai wuce Buba da A'i kawai.
Kuma ina gaishe da
Da ke kina gani duk wani Buba, kina gani kowace A'i.
Abin da ba mu da Falmata da
Ba ku da Yakura, ba ku da Bagana, ba ku da
Ba mu da Yakura da ya gana da ya waye waye duka duk ne kuka sa mutanen Maiduguri ko kuka sani ya.
Girmamawa ne, girmamawa ne. Idan muka ce Yakura Yaya babba kenan.
da su Madu.
Ba ku da Kyallu, ba ku da Fanta, ba ku da Fanna, haka dai a maza ba ku da Ari, ba ku da Yuram.
Su Maiduguri.
To ya yi kyau, mun gode sosai da fatan dukkanin kun yi sallah lafiya.
Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin, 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 amin. To Malam Salisu, kafin mu amsa wata waya, bari mu je mu dan karanta koda wasiƙa ɗaya ce ko wasiƙa biyu cikin wasiƙun masu kallo. Wannan mai wasiƙa yana cewa: "Assalamu alaikum Africa TV, da fatan kun yi sallah lafiya. Muna jin daɗin shirye-shiryenku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya haɗa mu a Aljannatul Firdausi, amin. From Jamila," a haɗa ɗan ƙaramin turanci, daga Jamila Bosso daga Niger State, jihar Neja da ke tarayyar Najeriya kenan take nufi. Sai mai wasiƙa ta gaba kamar ba suna yake cewa: "Assalamu alaikum Africa TV, barkanku da sallah, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya amsa ibadunmu da mu da ku ga baki ɗaya, Allah ya sa a ci naman sallah lafiya." To amin, ai mu naman sallah ai mun canyi. Mun gode ƙwarai da gaske. Sakonnin gaisuwa har yanzu. To kafin sakonnin gaisuwa ga malamai, ga waya ta shigo. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV, kuma barka da sallah. Assalamu alaikum, muna
Alaikum salam Malam Umar, ina muku fatan alkhairi, an yi sallah lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillahi. Wace ce kuma daga wace ƙasa?
Harira daga Madina.
To Malama Harira, barkanki da.
Wata Bafulata na ce.
Eh, ai na fahimci yau Fulani rubdugu suke son su mana, amma ba Ba Shehu zai musu addu'a saboda su ma su samu su ƙara yawa insha Allah.
Iyayen ɗakin ka ne. Ina mamanka, muna musu fatan alkhairi da baban da mamanka da dukkan musulmi da sarkin Kano Nusi da shugaban malamai, majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Yahaya Jingir, muna musu fatan alkhairi da yi da mataimakansa.
Amin.
Da malaman mu gaba ɗaya da suke zuwa na Nijar da na Najeriya da shugaba Sani Musa Magawata, muna musu fatan alkhairi.
Mun gode ƙwarai da gaske. To ai za mu sake baki dama don wannan kin gaida gida gaba ɗaya, sai a duba cikin dangi su ma ya isar musu da sakonnin gaisuwa. Wannan gaishe gaishe naki sun yi daɗi.
To shi kenan, to ya ba mu.
To faddali, za a iya gaida koda mutum huɗu ne ko biyar insha Allah cikin mutanen gida, kannai, yayu,
Ina gaida yan ai suna da yawa, ina gaida yan uwana gaba ɗaya na Kano, na Najeriya gaba ɗaya da kuma yan uwa musulmi.
To alhamdulillah.
Yawa. Da kuma Malam Abdulaziz Sala, ina masa barka da sallah, Allah ya sa yayi sallah lafiya da shi da iyalansa.
Amin, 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 amin. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirin Malam Abdulaziz na faɗakarwa kowace ranar Lahadi.
Ina masa fatan alkhairi, Allah ya bashi aljanna da shi da Malama Zuwairiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, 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 amin. To mun gode.
Da ma'aikatan Afirka TV gabaki ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, mun gode sosai, mun gode sosai Harira, jazakumullahu khairan.
An jima kan cika ku da surutu.
Babu komai wallahi, kin yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, mun gode sosai. Ɗazu muna son zuwa gaishe da malamai, sai kuma wato yawa waya ta shigo. Za mu yi amfani da wannan dama mai isar da saƙon gaisuwa na musamman ga Sheikh Malam Nasir Abdul Muhyi, ɗaya daga cikin shugabannin wato ƙungiyar Izala da ke tarayyar Najeriya. Allah subhanahu wataala ya sa malam yayi sallah cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ba za mu manta ba, mu isar da saƙon gaisuwa zuwa ga shugaban majalisar malamai na birnin tarayyar Najeriya Abuja, Malam Ibrahim Muhammad Duguri, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ta kuma wato saƙon gaisuwar sallah na musamman ga Malama Juwairiya, wadda idan masu kallo ba su manta ba, a shirinmu na Afirka a Yau tana cikin mutanen da ke ba da gudunmawa, inda take yin shiri na musamman domin wato 'ya'ya mata tsawon minti 10 ko minti 10, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Malam Salisu, ina baka damar gaida mutum biyu ko dai a lalubo wasiƙun masu kallo. Bari in baka damar gaida mutum biyu ko da can gida ne a samu a miƙa musu gaisuwar sallah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Salisu Muktari, wanda Salisu Muktari mai nama, wanda mutane suka ɗan yi sani da baje-baje mai nama kenan. To ina gaida yan uwa da abokan arziki mutanen mun Nijar, da fatan duk sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da ƙanina da yana duka, Allah sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ina kuma gaida uwata Indo, sannan ina gaida kishiyarta Cuma, sannan ina gaida Malam Basiru makwabcina.
Daman mutum biyu na baka, amma ka wuce uku, saboda yanzu lokacin da za mu karanto ma masu kallo wasu daga cikin wasiƙunsu da suka aiko mana, ko da wasiƙa da ce in mun karanta sai mu dawo gare ka.
Na'am, alhamdulillah.
Mai wasiƙa ta gaba na cewa: "Assalamu alaikum Africa TV, ina muku fatan alheri da kuma barka da sallah. Sannan kuma ina ma dukkanin ma'aikatanku Fatan Allah Subhanahu wata'ala ya saka musu da alheri dangane da ƙoƙarin da suke yi. Wannan wasiƙa ta fito ne daga Abdulrahman Muhammad daga jihar Borno a tarayyar Najeriya, da fatan shi da jama'ansa dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Malam Salisu Muntari, daman a Hausa na cewa wai a sha ruwa kuma aiki. To ka mu sha ruwan, za mu tafi hutun rabin lokaci, sai mu dan sha ruwa mu dawo. Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.
To masu kallo, ga mu mun sake dawowa, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan talabijin ɗinku ba. Ga bakon naku na gaba. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan malamin?
Wa sunana Sammani Hassan Hussein.
To Malam Sammani Hassan Hussein, muna ma barka da wannan lokaci a cikin shirinmu na gaishe gaishen sallah. Wane sako kake da shi, ko kuma kafin nan in ce daga wace jiha kake?
To alhamdulillah, ni na zo daga jihar Kano ne a tarayyar Najeriya.
Masha Allahu. Me ya kawo ka Sudan, kuma me ya kawo baka sha'awar zuwa Sudan?
To gaskiya abin da ban sha'awa zuwa Sudan, na zo ne domin in ci gaba da karatuna da na fara a Najeriya.
Masha Allahu. A wani mataki kenan?
Wato mataki digiri na biyu wanda ake kira masters.
Masha Allahu. A wani fanni?
A fannin koyon harshen Larabci.
Masha Allahu. To gashi muna cikin wato lokaci ko yanayi na hidimomin bukukuwan sallar layya ko sallah babba. Wani sako kake ɗauke da shi ga musulmin duniya?
To alhamdulillah, ina taya 'yan uwana da faɗin duniya gabaki ɗaya murnar zagayowar wannan sallah mai albarka. Sannan kuma musamman ma 'yan uwana suke jihar Kano a faɗin tarayyar Najeriya. Ina musu barka da sallah, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana.
Amin, amin. To kafin ka yi gaisuwa ga mutanen gidanku, wani sako kake ɗauke da shi ga ƙasar mu ita Najeriya?
To alhamdulillah, duk da yake muna cikin wani hali na kunci da jama'a suke ta kokawa, to amma alhamdulillah ala kulli halin ya fi baya. Domin baya da muna cikin ɗarɗar, muna cikin takura, muna ganin cewa duk wanda fita da gida ba lallai ne ma ya dawo gidan ba, barantana ma ya ce ma zai nema abinci. Kuma ma neman abincin ne ma ai dole sai da lafiya za a nema abincin, sai da zaman lafiya. In ka je kasuwa ka tarar ba zaman lafiya, kasuwa ma ba ta ci ba. To amma alhamdulillah yanzu dai an samu wannan sauƙin wannan abin, sai dai kuma abin da ba a rasa ba na ƙuntacewar rayuwa. Kuma shi ma muna fata insha Allahu nan da kaɗan za mu samu waraka a cikin wannan yanayi da muke ciki.
To masha Allahu. Yanzu da wa da wa zaka gaida a cikin mutanen gidanku?
To alhamdulillah, na farko dai ina gaida iyayena, wato mahaifina da mahaifiyata. Sannan ina gaida ƙanin mahaifina, wato Hassan Hussein Ɗayyabu, da kuma matan shi da kuma matan ƙannen mahaifina, su ma duk ina gaida su da ƙannen mahaifina. Sannan musamman ina gaida shi yayana Yusuf Hassan Hussein. Sannan kuma da dukkan 'yan uwa da suke cikin Ɗayyab family, ko kuma in ce MB family, su ma duka ina musu barka da sallah, Allah ya maimaita mana. Sannan ba zan manta da Nana ba, ita ma ina miƙa mata saƙon gaisuwa.
To mun gode sosai Malam Sammani, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To masu kallo, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ganin bakon namu na gaba. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Ga waɗanda suka buɗe akwatin talabijin a yanzu, muna kawo muku shirin Goron Sallah ne daga nan Africa TV 3. Shirin Goron Sallah shiri ne da yake baku dama ku bugo waya domin gaisar da yan uwanku da abokanan arziki. Sannan kuma mu yi amfani da wannan dama mu isar da sakonnin gaishe-gaishe ga malamanmu. Shirin Goron Sallah ne, muna tare da Malam Salisu Muntari. Baje-baje, kayan mu tafi rabin lokaci ka ce mun baje-baje. To amma nan sai mun tsaya mun ji ma'anar baje-bajen nan, duk da ka ce Malam Salisu Muntari mai nama. To ban sani ba, baje-baje tana alaƙa da nama ne? A'a, ba ta da alaƙa da shiya. Sai mu ji mi ake.
Wajen ɓangaren da mutane suka ɗan sani da baje-baje, wato akan ɗan samu kamar an ɗan samu ɗan alheri, ana ke ɗan raba ma ƙanana da 'yan manya haka.
Allahu
Da sai a ɗan shine ma'ana ta baje-baje.
Na fahimta dai mutum ne mai sake hannu.
Na ma mutum ba a sai ba zai yi a samu abu a ci mutum ya ci shi kaɗai ba.
In ka dan samu ɗin za ka dan ba yan ƙanana, za ka dan ba manya, da abin da Allah hore ya dan raba mutane bai. Amfanin shine amfanin mu na baje-baje kenan.
A gaskiya to ai ina jin ni ma na shiga cikin yaranka dan aka tashi bajewa dala 1000 ne, dala 100,000 in aka tashi bajewa ai sai Sai a ci gaba da bajewa da ni ma.
Na'am. Na'am.
Kuma ni ma sai a samu Umaru baje-baje.
Na'am.
To yayi kyau, mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu ga ɗaya daga cikin, ko da ke mun ɗan dubo wasiƙun masu kallo, bari mu ci gaba da isar da saƙonnin gaisuwa. Zan yi amfani da wannan dama in isar da saƙon gaisuwa ga Gwani Lawan Gwani Umar da ke anguwar Hausare a cikin garin Maiduguri. Gwani Lawan Gwani Umar malami ne na Alƙur'ani shahararre da ya koyar da mutane hafizai da dama Alƙur'ani. Da fatan malam da shi da iyalansa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Manyan almajiransa kamar su Malam Koro, ɗan shi Baban Uwa da dai sauran dukkanin almajiran malam, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda zan miƙa saƙon gaisuwa ta ga Malam Thani Aliyu, yanzu haka yana garin Kebbi, mutumin jihar Borno ne, ƙaramar hukumar Kukawa. Malami ne a makarantar Uthmaniya da GTI suke da ita a garin Doro, sannan kuma limamin masallacin Juma'a ne a wannan gari. Da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda zan sake miƙa saƙon gaisuwa ta ga malami na gaba, inda zan gaida Malam Ibrahim Maji Daɗi Kano, ɗaya daga cikin malamai na da su koyar da ni a makarantar firamare. Da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika ba zan manta ba wajen miƙa saƙon gaisuwa, inda zan gaida Malam Hassan Haruna, wanda lokacin da kammala karatun sakandare shine shugaba a wannan sakandare. Bayan shi an yi wasu da dama, ina jin yanzu ana kan shugaba na uku. Da fatan Malam Hassan Harun da shi da iyalansa da suke anguwar Gwange a cikin garin Maiduguri sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ka san na yi ta gaida mutane, Fulani za su iya kama ni dalili cewa ban gaida su ba.
Na'am, haka ne.
To akwai Fulani ko da mutum biyu ne, bari in ɗan raba su.
A taɓa su.
Ba zan manta da gaida dakta, amma ba likitan allura ba. Dakta ne akan harshen Larabci da kuma adabinsa da waƙe-waƙensa, Dakta Abdullahi Jangudo, ɗaya daga cikin malamai na a makarantar sakandare. Da fatan Dakta Abdullahi ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika zan gaida Malam Yahya, wanda shine exam officer mu, kama a ce jami'in kula da harkar jarabawa ta ɗalibai. Da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ban tsallake sai na haɗa da masu gidan Fulani, na gaida koda Kanuri ɗaya ne, Malam Kullo ma, wanda a lokacin shine mataimakin shugaban makarantar da muka yi karatu. Da fatan dukkanin su sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. To yanzu bari in je ka baje wa mutanen ka gaisuwa. Baje baje yanzu ba ta kuɗi za a yi ba, a baje musu gaisuwa, su kuɗin sai a tara min tuwa amsa da daddare.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a dukkan inda musulmi suke, Niger, Nigeria, Ghana, Sudan da duka dai ƙasashen musulmi da suke cikin Allah sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Duk ina gaida ƙannena da yina da 'yan uwana da duka dai abokan arziki. Sannan ina gaida mahaifiyata Aisha Indo. Sannan ina gaida kishiyarta Cuma. Sannan ina gaida babana, Allah ji kanshi da rahama.
Da fatan dukkanin su sun yi sallah lafiya, wanda suke da shi kuma da ya rasu, Allah ya sa aljanna ta zamanto ita ce makomarsa.
Da fatan duk sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah ji kanshi.
A bari mu koma wajen wasiƙun masu kallon mu mu karanta wannan wasiƙa mai ita na cewa: "Assalamu alaikum, gaskiya muna jin daɗin waɗannan shirye-shirye da kuke kawo mana a waɗannan kwanakai na sallah, kai har ma da shirye-shiryen ku da kuke yi ga baki ɗaya. Saƙo daga Madukura Difa daga Jamhuriyar Nijar." Da fatan Malam Madukura shi ma ya yi sallah lafiya. Wannan kaga kana ji ka san babarbare ne yau, Fulani sai a hankali. Sakon gaisuwa ta musamman, ina da abokanai Fulani da nake ji da su da kuma malamai da ba zan iya manta su ba a rayuwata. Zan isar musu da saƙon gaisuwa da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga malamin malami na kuma malami na nima, Dr. Hamma Adama Biyu, lecturer ne a Jami'ar Maiduguri. Sannan kuma malam ya koyar da mu a Bokolis. Haka zalika mun yi karatuttuka na gida haka a cikin masallacin makaranta. Kusan malam ya koyar da littafin Muwaɗɗa Imam Malik da kuma tafsirin Jalalaini, wanda mun dan saurara haka sama-sama daidai gwargwado. Da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya shi da iyalansa. Bayan gaida malam a cikin garin Maiduguri, zan lula a guje in shiga garin Biu.
Wata ƙaramar hukuma ce ita ma a jihar Borno. In fara gaida mai sunan shi wanda muke ce Malam Karami, Malam Hamma Adama, ɗaya ne daga cikin masu kallon wannan tasha. Hasali ma yana cikin masu ɗan karkatawa mutane dish dan a kamo Afirka TV. Ba talla muke mai su neme shi ba, amma dai wani ƙoƙarin sa ne da ba za a manta ba. Da fatan Malam Hamma Adama Ƙarami, ko mu cewa Malam Karami kamar yadda muka saba faɗa maka, ka yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Jiniyo na ne a sakandare, amma yanzu yayan shi wajen uku, kuma muna kan hanya insha Allah. Haka zalika cikin garin Biyun da ba zan manta ba, zan mika saƙon gaisuwa ta ga abokin karatu na Ajiya Alkali Yaro. Ajiya Alkali Yaro abokin karatu na ne a cikin garin Maiduguri, da shi da iyalansa, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Kafulani su ce su kaɗai nake gada, ban taɓa Baburawa ba. Ba zan manta ba in gaida Lawan Abubakar, ƙani ga Malam Mustapha Abubakar, malamin hadisi a garin Biu, wanda yake da markazi na salafiya na koyar da hadisi da dai sauran ilimuka na addinin Musulunci. Da fatan Malam Lawan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika ba zan manta da gaida abokina Mainama da abokina Garga da dai sauran abokanai su Abu Ubaida, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ina ta gaida abokanai, na ɗan tsallake malamai. Bari da cikin garin Maiduguri in mika saƙon gaisuwa ta musamman ga malami na Malam Ibrahim Soja da ke Mafoni a cikin garin Maiduguri, da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Mun ɗan yi karatun fiqhul maliki a wajen malam tun daga littattafan su Kurdubi bango zuwa bango, Al'ufi bango zuwa bango, Bin Rushidi da dai sauransu kafin mu fara gudun makaranta. Haka zalika ina da Malam Kacalla mai shinkafa da ke anguwar Hausari. Na karu da malam sosai a zamana da shi, inda na yi karatu littattafai da dama, ba sai an tsaya an bato su ba. Allah ya saka wa malam da alheri, da fatan shi da iyalansa dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ba zan manta ba, zan gaida kakata da ke cikin anguwar Mafoni, layin 'yan tangaram, Malama a Haye da take ita ma garin Maiduguri, da fatan ta yi sallah cikin ƙoshin lafiya. To Malam Salisu, yanzu ina jin kai keɓe maka zan yi iya abokanai ko wayanda aka yarinta da su, aka yi wasan ƙasa, a ciji juna, in an tailanga a tunkuɗe su, ka tuna guda uku huɗu haka ka ba su gaisuwar sallah.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallon mu Afirka TV. Na farko dai ina gaida Isa abokina wanda muka tasa da shi tun muna yara. Sannan na biyun shi ina gaida Manar abokina, shi ma da muka tasa da shi muna yara. Sannan na uku ina gaida Zubairu da muka tasa da shi duk muna yara. Sannan na hudun su ina gaida Umaru da muka tasa da shi cikin muna cikin yara. Sannan na biyar ɗin su ina gaida Mamman da muka tasa da shi duka muna cikin yara.
To ai ina jin an gaida uku, za mu dawo ga su abokan da aka taso tun ana yan ƙanana, amma bari mu ɗauko kuda wasiƙa ɗaya ce. Mai wasiƙa na cewa: "Assalamu alaikum Afirka TV, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, daga Maman Habib, Maraɗi, Jamhuriyar Nijar." To kai mala, ai wannan wasiƙa ta 'yar garin ku ce ma aka ɗauko. Da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ba zan manta ba ni ma in ɗan isar da saƙonnin gaisuwa zuwa ga abokanai. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman ga Aminu Alhaji Bala mai kifi, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika da yayan shi Khamis Alhaji Bala mai kifi, da fatan dukkanin sun yi sallah lafiya. Sannan ina mika saƙon gaisuwa ga yayan shi Sabi'u Alhaji Bala mai kifi, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. A cikin gidan nasu dai zan karkare da babban yayan su Dan Baba, da shi da iyalansa, 'ya'yan shi, matan shi, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu dai ƙauye na na Doron Baga na taso, zan gaida Ibrahim Musa, da fatan Ibrahim Musa ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika zan miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga wasu daga cikin abokanai da suka hada da Nuhu Mamman, Bashir Muhammad, Khidir Ahmad ko Halliru Ahmad, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu dai zan yi amfani da wannan dama in ci gaba da isar da saƙonnin gaisuwa, inda ba zan manta ba zan gaida Ibrahim Muhammad Tahir da ƙannansa, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Malam Salisu, zan sake dawowa cikin abokanan nan da aka taso tare aka yi wargi. Ban san ko malam an taɓa kokawa ba ana yan matasa hakan ga.
Gaskiya ne wannan.
Da wanda suka makayi da wanda ka kada, dukkaninsu ana iya gaishe su. Ni ma an dawo zan tuna abokanan kokawa ta muna yan cino.
Gaskiya ne wannan. To assalamu alaikum masu kallon Afirka TV, ina gaida abokina Sabu'u kanina wanda muka tasa muna yara.
Suwa za a ba gaisuwa?
Sannan na biyun shi ina gaida Umar wanda muka tasa muna yara. Sannan ina gaida Isa, shi ma mun tasa muna yara. Sannan ina gaida Munir, shi ma duk mu tare muka tasa. Sannan ina gaida Mamman, shi ma tare muka tasa. Sannan ina gaida Abdulmumuni, abokina mai aski. Sannan ina gaida da fatan duka sun yi sallah lafiya.
Da fatan dukkanin suna
Sannan ina gaida babana Gurgu mai nama. Sannan ina gaida Tahir mai gawai. Sannan ina gaida abokan yan uwa da abokai, saboda dai mutane duk suna da dama.
Ƙwarai, ai daman da
Da fatan dai cikin sallah cikin ƙoshin lafiya.
To bari mu dan karanta ko da wasiƙa ɗaya ce ta masu kallo, sai mu dawo mu baka dama ka dan ƙara. Mai wasiƙa ta gaba na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya rubuto, ina jin kai saƙon nashi da dai turanci ne. Ya ce kahin kwanakan sallah ya dan rasa mu, daga baya kuma ya dawo yana samun mu, yana mana barka da idi. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya. Daga Malam Mubarak, amma bai rubuto sunan shi ba, sannan bai faɗi daga ƙasar da ya turo wannan wasiƙa ba. Malam Mubarak, da fatan kai da iyalanka dukkaninku kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu dai zan yi amfani da wannan dama in isar da saƙon gaisuwa ta ga abokina Mukhtar Dawud, da fatan ya yi sallah lafiya. Sannan kuma zan yi tsalle in shigo cikin nan Sudan in fara gaisar da abokanai da fatan sun yi sallah lafiya, inda zan fara da Aliyu Farhan ko kuma Aliyu Sale Farhan, da shi da ɗansa Khalifa da iyalinsa, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da haka zalika har yanzu dai cikin nan Sudan kuma cikin garin Khartoum ina gaida abokina Muhammad Awwal Abubakar da ɗan shi Ahmad Awwal Abubakar da kuma 'yar shi Mama Ahmad, Mama Awwal Abubakar da kuma Siddiq Ahmad Awwal Abubakar, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika ina gaida maƙocinmu Malam Shu'aibu da iyalansa, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ba zan manta ba da miƙa saƙon gaisuwa ta musamman ga Malam Adam, duk da dai yanzu ya bar ƙasar Sudan yana tarayyar Najeriya, Malam Adam Ibrahim Zamfara, wanda yana cikin malaman da suka gabatar mana da shirye-shirye a wannan tasha, tun daga shirin dandalin matasa da kuma shirin wato aikin hajji. Idan masu kallo ba su manta ba, a bana ma a shirinsa na aikin hajji ya sauka a gidan talabijin ɗinmu kuma an gan shi. Da fatan malam da iyalansa dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika ina gaida Idris Hashim na Allah da 'ya'yansa da suka hada da Hashim da kuma ɗansa Idris, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma ɗansa Ahmad, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika ba zan manta ba, zan miƙa saƙon gaisuwa ga abokinmu mai gidanmu Bashir Yunus, wanda aka fi sani da Bashir Maududi. Wani ɗakin kwanan ɗalibai ne da ya taɓa zama ɗan kaɗan, amma kuma sai sunan ya bi shi a wajen, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. To yanzu Malam Salisu, gare ka zan dawo. Banda abokanai da aka ɗan yi wasan ƙasa, akwai abokanan da an girma aka haɗu da su, wasu ko wajen karatu da dai wasu wajen kasuwanci da sauransu. Za a baka dama ka ɗan gaida ko da mutum biyu uku ne, sai mu dawo mu ci gaba da miƙa sakonnin gaishe gaishen mu.
Na'am. To assalamu alaikum masu kallon mu Afirka TV. Da farko dai ina gaida Ali Ibrahim mai namu a Yankas. Sannan na biyun shi ina gaida Ahmad mai kankara kitabar ras kenan. Sannan na ukun su ina gaida Walman mai burtukan kenan. Sannan kuma fatan dai jama'a da muke kasuwa hudda ta abokan arziki, da fatan suna an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ina gaida abokina Zakari. Sannan ina gaida su, ina gaida na Allah. Sannan ina gaida Malam Umar. Sannan Malam Ahmad ina gaida su. Sannan ina gaida Malam Umar mai burtukan. Da fatan sun yi sallah cikin mai lemu kenan.
Malam mai lemu kenan. Shi lemu ke sai A to ai ya kamata ka hada na aboki da shi, ka san ina son lemu sosai.
Lemu kenan sai gaisa.
Kuma ba ka ga in nesa a zai riƙa mu arha.
Na'am, da fatan
Da fatan dukkanin sun yi sallah Cikin ƙoshin lafiya.
Da fatan sun sallah cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah.
To bari in dan mika sakonnin gaisuwa ga malaman da suke gudanar da shirye-shirye a wannan tasha.
Sakon gaisuwa na musamman ga Shek Dr. Uthman Abdullahi, malamin da ya gabatar da shirye-shirye da harshen Yarbanci, tun daga shirin Zikira da ake yi na kai tsaye na Yarbanci, da kuma wasu shirye-shirye da suka hada da siffa hajji ko yadda ake aikin hajji da harshen Yarbanci. Sannan malam ya yi tafsirin Juzu Amma da harshen Larabci, wanda akan sa shi a ranakun Asabar da kuma wato ranakun Alhamis da dai sauransu. Da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ban mantawa zan sake gaida Dr. Muhammad Abubakar ko Muhammad Buba, wanda ya gabatar da shiri shi da ɗan uwanmu Muhammad Sillo Jalo da yake gabatar da mafi yawan shirye-shiryenmu na Fulatanci. Da fatan dukkaninsu da shi da dakta sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika ba zan manta ba in miƙa saƙon gaisuwa ga Hassan Aliyu Waziri, wanda yake gabatar da shirin Dandalin Matasa na Fulatanci. Da fatan dukkanin sun yi sallah lafiya, da dukkanin bakin da ya riƙa gayyata a cikin shiri wanda suka ba da gudunmawa sosai, kamar su Aiman ɗan Sudan da kuma Haruna ɗan Najeriya da Abubakar ɗan Kamaru da dai sauransu. Da fatan dukkanin waɗannan mutane sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ina ji ni ma yanzu bari in ɗan ci gaba da gaida abokanai. Saƙon gaisuwa ta musamman ga Malam Mustapha Yusuf da aka fi sani da Mustapha Tela, wato Baban Humaira, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika saƙon gaisuwa na musamman ga Musa Yusuf ko Musa Alhaji Yusuf Musa da aka fi sani da Musa Khuruj, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Saƙon gaisuwa na musamman ga Muhammad Abubakar Modibbo da muke kiran shi da Bandarawo, wato Bafulatin ne, ka san inda aka samu mutanen to sai ka ɗan gansu suna halin. To da ya matsa da halin sai muka yi ta ƙara mai sunaye daga Muhammadu, muka ƙara mai Barkama, Jaɓɓama, daidai yanayin kwaɓa shi ne sunan da muke haɗa mishi, kuma ka san ana ɗan taɓa mutane ana ɗan samun raha. Da fatan dukkanin sun yi sallah lafiya. Ya saƙon gaisuwa na musamman ga Mubarak da kuma Kabiru ɗan Walad, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika ina gaishe da Muhammad Khamis ko Muhammad Khamis Haruna da aka fi sani da Muhammad Khamis ɗan Kalwa, da fatan da shi da iyalansa dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika ina gaida Sabi'un shi, wato ƙaninsa Muhammad Sabi, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ba zan manta ba wajen miƙa saƙon gaisuwa ta, zan miƙa saƙon gaisuwa ta ga kaɗan daga cikin abokaina da suke zaune a birnin Yamai, kamar Murtada Abubakar, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika Muhammadu Zakariya, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Abokina Athmana da dukkanin abokanai da nake da su a cikin birnin Yamai, da fatan dukkaninsu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Idan na tsallaka ƙasar Ghana, ina gaida abokina Abdul Fattah, sannan kuma ina gaida abokina Taufiq, ina gaida abokina Awwal, ina gaida amini na Abubakar, ina gaida Malam Abbas, wa'yansunsu daga cikin garin Akara, wasu kuma daga cikin garin Kumasi a ƙasar Ghana. Da fatan dukkanin sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Malam Salisu, lokacin shiri ya ƙare, amma ana baka dama ka ɗan gaida ko da mutum biyu ne ya zanto da su za mu rihe wannan shiri.
Na'am, na'am. To, assalamu alaikum masu kallon mu Africa TV. Da farko dai ina gaida matata Jamila, sannan na biyu ina gaida matata Wasila da duka 'ya'yana. Sannan kuma
An ce biyu shine kake son ka rihe. Ai baka gaida su da farko ba. Ai yau ba tuwon dare ai. A ina, ina, ai malam ina. Malam Salisu, ai tun da farko kamata ka sa su. Shine ka kaɗo su ƙarshe.
Wannan ai na sa da farko ma na sa wannan ana sa a mai
Wannan ta musamman ce kenan.
In je gida in samu an ji hada komai da komai na.
To lalle yau Malam Salisu ya babban laifi dan sai da ya gama gaida yan abokanan shi da suka taso suna yin cina kafin ya zo gare ku. To da fatan dukkan sun yi sallah lafiya.
Sallah cikin lafiya.
Masu kallon mu, za mu yi wata tsayuwa ta musamman ta ba da haƙuri ga dukkanin malaman da suka gabatar da shirye-shirye a wannan gidan TV. Ba lalle ba ne mu samu daman kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya gaba ɗaya. Malaman suna da yawa, masu kallo su ma suna da yawa, sannan kuma wasiƙun da ake tura suna da yawa. Mu ma kuma muna son gaida mutane da yawa. Da wannan nake cewa dukkanin malaman da ba su ji sunansu ba su yi haƙuri, masu kallo da ba su ji sunansu ba su yi haƙuri, musamman Malam Abdulsalam da ke jihar Neja, gaba ɗaya bai ji saƙon gaisuwa ba, kuma mai kallon Afirka TV ne ba dare ba rana, da dai dukkanin al'umma da suke kallon mu. A yi haƙuri, idan Allah ya kai mu sallah ta baɗi da tsawon rai kuma sai mu dubo inda mu samu gaidawa ba mu gaishe su. Fatan Allah ya nuna mana kowace sallah lafiya. Da wannan nake son in ce muku ku kasance da shirin mu na Goron Sallah da za mu yi da daddare.
Wanda shine cikamakon shirye-shiryenmu na sallah gabaki ɗaya. Idan Allah ya kai mu wannan shiri, za ku gan mu da bakin da za mu zo muku da su insha Allah, kuma shirin zai ƙayatar. Shirin zai zo muku ne da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 cip cip agogon Makkatul Mukarrama. Kafin wani lokaci nake cewa kasance lafiya. A madadin dukkanin abokanan aiki, Adama Sayar da ke ɗaukan foto, Yahya Wali da ke daraktan ɗin shirin, sannan Shahir Adam Azzaka da shi da amma da dukkanin gudunmuwar da suke ba da, Allah ya saka musu da alheri, da kuma madadin bafanmu Abbas Muhammad, sai baƙona na musamman Malam Salisu Muntari Baja Baje. In an tashi ya kamata fa a babbaje naman nan mu cinye, don mu yanzu kusan shi yi mana, sai ka kai ni wajen Malam Umar mai lemu, shi ma in sa lemu. To ni Umar Alhaji Yusuf da na tsada shirin na gabatar nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In na zo, in an tashi mun baje baje da naman nan, ka a samu waje a mun waje.